Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe a ƙasar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci taron Majalisar Ƙoli ta ƙasa, inda aka tattauna manyan batutuwan da za a magance matsalolin 'yan Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta shigar da gwamnatin tarayya ƙara gaban kotun ƙoli kan sauya fasalin kuɗaɗen ƙasar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa ya zama wajibi dukkan malamin jami'ar da zai yi aikin zaɓe sai ya yi rantsuwa. A nan kuwa, gwamnatin jihar Abia ta haramta wa masu gasa kifi da yin girki a cikin kasuwanni a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Juma'a, wasu ta kasance 20 ga watan Rajab ɗin shekarar 1444 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Fabrairun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar ne ce wata zan karanto labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe wanda ake tunanin wa'adinsu ya ƙare a yau Juma'a. Ministan Shari'a na Najeriya Abubakar Malami ne ya bayyana hakan ta cikin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Arise TV a ranar Alhamis. Malami ya ce gwamnatin ta ce ta bi dukkan umarnin da kotun ta bata na baiwa mutane damar ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗen har zuwa ranar 15 ga watan Fabrairun da muke ciki. Ministan ya ƙara cewa gwamnatin ta bi umarnin kotun ne domin ganin an ta bi doka. Malami ya ce yana fatan idan kotun za ta yanke hukuncin, za ta soke umarnin na daina amfani da tsofaffin kuɗaɗen. Idan ba ku manta ba dai, kotun ta bayar da umarnin ne a ranar Laraba, inda aka dakatar da ranar ƙarewar wa'adin har zuwa ranar 15 ga watan Fabrairu domin ta yanke hukunci a kan shari'ar da gwamnonin Kaduna, Zamfara da Kogi suka shigar gaban kotun kan dakatar da ƙarin wa'adin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci taron Majalisar Ƙoli ta ƙasa domin tattauna manyan batutuwan da suka addabi Najeriya. Taron, wanda aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a yau Juma'a, inda aka tattauna akan matsalar sauyin kuɗi, ƙarancin takardun naira, matsalar man fetur da kuma sha'anin tsaro sakamakon gabatowar babban zaɓen shekarar 2023 da muke ciki. Taron ya samu halartar tsofaffin shugabannin Najeriya da suka haɗa da Abubakar Abdulsalam, Yakubu Gowon, Goodluck Jonathan, Olusegun Obasanjo da gwamnonin jihohi da kuma shugabannin majalisar dokoki na ƙasa. A yayin zaman, ciki har da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, shugaban hafsan tsaro, shugaban hafsan sojin ƙasa, shugaban hukumar 'yan sanda da na ƙasa da kuma kwamandan hukumar na NCDC. Sauran sun haɗa da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, sakataren gwamnatin tarayya, shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya da sauran manyan jami'an gwamnati. A nan kuwa, bayan kammala taron Majalisar Ƙolin Najeriya, mahalarta taron sun nuna goyon bayan su ga gwamnatin tarayya akan sauyin fasalin kuɗin da Babban Bankin CBN ya yi. Majalisar ta bayyana cewa ta goyi bayan sauyin ne tare da sharaɗin bankin ya gaggauta ganin cewa 'yan Najeriya sun wadatu da sabbin kuɗaɗe. Majalisar ta kuma buƙaci gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da ya samar da wadatattun sabbin kuɗaɗe ko kuma ya fitar da tsofaffin al'umma su yi amfani da su. Ministan Shari'a na Najeriya Abubakar Malami SAN tare da gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu da gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku ne suka shaidawa manema labaran fadar shugaban ƙasa. Abubakar Malami ya ce abubuwa guda biyu da aka tattauna a kansu a gurin zaman, inda aka tattauna akan zaɓen shekarar da muke ciki da kuma sauyin fasalin kuɗin ƙasar. Malami ya ce shugaban hukumar Zaɓe ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu da shugaban 'yan sanda na ƙasa Usman Baba Alƙali IGP sun bayyana cewa sun shirya tsaf domin gudanar da zaɓen. Ya ƙara da cewa a ɓangaren kuɗi kuma an buƙaci CBN da ya tabbatar da ya buga wadatattun kuɗaɗen da za su wadatar da 'yan Najeriya. A nan kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa ya zama wajibi malaman jami'o'i na ƙasa da za su yi aikin turawan zaɓe su yi rantsuwa kan cewa ba za su nuna bambanci a lokacin tattara sakamakon zaɓe ba. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne ya tabbatar da hakan a wajen taron da ya yi da shugabannin jami'o'i a ranar Alhamis. Shugaban ya ce rantsuwar za ta kasance ne a kowanne a Shugaban ya ce rantsuwar za ta kasance ne akan kowanne ma'aikacin zaɓe kamar yadda sashi na 26 na kundin tsarin shekarar 2022 ya tanada. Daily Trust ta rawaito cewa Mahmud Yakubu ya ce dukkan malamin jami'ar da alakarsa da wani ɗan siyasa ta fito fili, hukumar ba za ta yi aikin zaɓe da shi ba. Ya ƙara da cewa dukkan wani ma'aikacin da ke harkar siyasa ko yake alaƙa da 'yan siyasa ko kuma aka taɓa kama shi da badakalar zaɓe ko kuma hukumar ba za ta yi aiki da shi ba. A yayin jawabin shugaban hukumar jami'o'i ta ƙasa NUC Farfesa Abubakar Rashid ya yi kira ga malaman jami'o'in da za su tura aikin zaɓe da su zama ƙwararru domin ganin sun sauke nauyin da aka ɗora musu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya da kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Ko kuma ku shaida mana abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kano ta kai gwamnatin tarayya ƙara kotun ƙoli kan sauyin fasalin kuɗi. Ƙarar wadda babban lauyan jihar ya shigar ta hannun lauyansa Sunusi Musa ya buƙaci kotun ƙoli ta ayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi kaɗai ba shi da hurumin baiwa babban bankin ƙasa na CBN izinin dakatar da daina amfani da naira amfani da tsofaffin kuɗi na ₦1,500 da kuma ₦200 ba tare da amincewar Majalisar Tattalin Arziki da Majalisar Zartarwa ta ƙasa ba. A cikin ƙarar da gwamnatin ta shigar ta buƙaci kotun ta ayyana cewa akwai buƙatar shugaba ya tattauna da Majalisar Zartarwa ta ƙasa da Kwamitin Tattalin Arziki na ƙasa kafin ɗaukar matakin hakan. A cikin takardar ƙarar da aka shigar gaban kotun ta bayar da umarnin tilastawa gwamnatin ta tarayya ta janye tsarin na hana amfani da tsofaffin kuɗaɗen. Takardar ta nuna yadda tsarin ya kawo cikas ga tattalin arziki da kuma al'umma sama da miliyan 20 da ke zaune a Najeriya a jihar.
Jihar na son kotun ta tilastawa gwamnatin tarayya ta janye tsarin sauyin fasalin naira, inda ta ce tsarin ya ci karo da tanadin kundin tsarin mulki na ƙasa na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima. Sannan kotun ta dakatar da umarnin da shugaban ya baiwa CBN na taƙaita cirar kuɗi a kowace rana daga asusun ajiya, wanda hakan ya saɓawa tsarin mulki tare da saɓawa doka. A nan kuwa, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Manjo Janar Muhammad Monguno mai ritaya, ya bayyana cewa sauyin fasalin kuɗi da rashin ta'ammali da tsabar kuɗi na CBN hakan zai kawo naƙasu a cikin ayyukan jami'an tsaron soji matuƙar ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Monguno ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a lokacin da yake jawabi a gaban Majalisar Wakilai kan batun sabbin tsare-tsare na CBN, wanda wakilinsa Rear Admiral Abubakar Mustapha ya wakilta. Janar Monguno ya ce matakin hakan ko da a sauran manyan ƙasashen duniya hakan ka iya shafar jami'an soji matuƙar ba a tafiyar da tsarin yadda ya dace ba. Monguno ya ƙara da cewa ya kamata kwamitin ya zauna domin ya samar da hanyar da ta dace domin a kawo ƙarshen matsalar. A yayin jawabin shugaban kwamitin Alhassan Ado Doguwa ya ce kwamitin yana duk mai yiwuwa kan sha'anin tsaro da sauran fannoni. Gwamnan jihar Abia Okezie Ikpeazu ya haramta gasa kifi da wasu dabbobi da kuma yin girki a cikin kasuwanni a jihar. Kwamishinan kasuwanci da saka hannun jari na jihar Chief John Okiyi Kalu shine ya bayyana hakan. Kwamishinan ya bayyana matakin ya biyo bayan wata gobara da ta tashi a ranar 8 ga watan Fabrairun da muke ciki a wata kasuwa, wanda hakan ya yi sanadiyyar ƙonewar shaguna biyu. Bayan faruwar lamarin, gwamnatin jihar ta baiwa ma'aikatan kasuwanci da saka hannun jari da su gudanar da binciken irin asarar da aka yi tare da tallafa musu. Kwamishinan ya kuma yi kira ga shugabannin kasuwancin da su aiwatar da dokar domin daƙile tashin gobara da ajiye abin da zai haddasa gobara tare da raba na'urar kashe gobara. Masu kallon mu, duka-duka a muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na yau Juma'a. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku Amatu Murtala Ibrahim, da taimakon yarwa abokiyar aiki Aisha Abubakar Ɗangada. Ni Khadija Amata nake cewa mu kwana lafiya.